Yauwa. Ga hadari bai zub da ruwa, ben ana dai kan masu bemben, sai na gana hau 'yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa 'yar fakara. Yauwa, saboda tun da za a ce mana handmade ce, duk wanda ya san 'yar fakara, wannan ita ce 'yar fakara. Motoci, in kai ana motoci, wa'annan ne motoci ire-iren su. Ragowar duk abin hawa ne. In ka ana kwanuka, kwano, to irin wannan su ne kwano. Ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota, tunda an yi na ƙasar Hausa yanzu. Wato, abin da nake so, da wani lokaci za ku ji na ce an mun gorin BMW ne, sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka gori ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kaman girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci, za a kare. Wani ya sa ganta a baƙa, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah ya yarda. In na zo siya sai a ga kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad, something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kaman ta fi ƙarfi na. Shi kuma hankalinsa ya tashi dai, bai abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya.
Assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kun saurari bayanan bawan Allah nan cikin nutsuwa da kunnen basira. Sannan kuma ina mai roƙon da kun ji dukkanin abubuwan da yake faɗa, domin sai an ji ka, an fahimce ka, za a yanke maka hukunci. A wato ita dai wannan rayuwa a cike take da ƙalubale da abubuwa mabambanta wa'anda baki bai isa ya lissafa su ko kuma ya faɗe su ba. Amma yau da gobe suna fiddo mana da wa'ansu mutanen fili, kuma dama ita yau da gobe ai takan iya sa ka gane halin wanda kake tare da shi. Wato maganganu ne wa'anda yake yin su, ni ba ma dai san inda ya dosa ba, amma ba zan iya cewa taƙama ko kuma nuna jiji da kai ba. To amma ni a shawarce, shawarar da nake ba Naziru Sarkin Waƙa, ita fa a rayuwar nan babu ta yanda za a yi ka fi kowa, kuma sannan babu ta yanda za a yi ka fi kowa komai. Kuma in ba ka manta ba, mu koma baya. Ita rayuwa in ka koma baya, kai wane ne? Sannan kuma kai ɗan gidan su waye ne? Wane capacity kake da shi a ƙasa? Wato bai kamata 'yan uwa don mun samu wata dama ba, mu dinga nuna wa duniya cewar mu fa mu fi kowa, kuma babu wani wanda ya isa ya so mu. Sannan har mu dinga shagube mai kama da wanka muna cewa ai mu yanzu mun sha kwana, sannan mun ƙara shan kwana, sannan mun shiga lungu, mun fake, babu ta yanda za a yi mabiyinmu ya gan mu. Domin shi ko kwanar farko bai sha ba, balle ya sha kwana ta biyu ko kuma kwana ta uku ko ta huɗu, balle ya shiga lungu har ya iso mu. Abin da nake so in tuna wa Naziru Sarkin Waƙa, ita dai rayuwa ko yaya take, sunanta rayuwa. Kuma komai ai lokaci ne, in lokacin abu bai yi ba, ba ta yanda za a yi ka samu. Idan kuma lokacinsa ya yi, duk hassada, duk baƙin ciki sai ka samu. Haza bissalam,